Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, kuma kuna kallon shirin sharhin jaridu ne daga nan Kaftan Hausa ke nan birnin tarayya Abuja. A yanzu shirin namu zai je ga zagaye na biyu. Barkanmu da dawowa.
To barka dai, Malam Abubakar. To masu kallon mu, kamar yadda muka bayyana, yanzu za mu shiga zagaye na biyu tare da bakonmu a yau. Bakon namu shine mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, Hassan Sardauna, wanda ya ga baka buƙatar ma doguwar gabatarwa. Barka da shigowa.
To ai yanzu in ka daɗe kana gabatar sai yawunka su kare.
Gaskiya ne.
Gabatarwa yawunka ya kare, ina magana take?
Gaskiya ne, a babu.
Barka mu da asuba.
Barka da zuwa.
To alhamdulillah. To ina ga labaran nan da daman gaske wanda muke mun karanta dai labarai. An ce mu kalli dai farko batun kayan abinci. Ana fuskantar watan azumi na Ramadan, wanda kuma ga tsananin nan kamar gaba-gaba yake. Sai dai an ruwaito cewa jihohi huɗu an fara ɗaukan matakai kuma an fara gani a ƙasa, musamman jihar Kano da jihar Taraba da Kwara da kuma Niger. Amma abin tambayar shine, jihohi 36 har da Abuja, ana maganan jihohi huɗu kawai, an kama hanyar sassautawa talaka halin da yake ciki?
To alhamdulillahi, mune wa Allah godiya, mai kowa mai komai, wanda bai bukatan kowa komai a wurin kowa, kowa ke bukatan komai a wurinsa. Allah na farko ne ba da ƙidaya ba, a raye ke ba don ba a ganin shi ba, na ƙarshe ne ba don baya baya nan ba. Allah masanin abin da ba mu sani ba. Muna mai godiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
A halin da ake ciki na maganar tsadar rayuwa, wadda wasu jihohi sun ɗau wasu matakai a kai, Malam Umar, a kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A harkan ta wuce ko ni dan jam'iyyar PDP ne ko APC ko wani Labour.
Gaskiya ne sosai.
Harkan na bukatan ya za a yi a tsira da kai. Ka san duk masu tunanin ilimin takarda na tattalin arzikin nan da ake ba da labarin su, duk wanda ka sani sun gama turancin su yau ya kare, sun dawo daidai da kai da
Ya ƙare.
To ka gaya min menene aka ba su faɗa ba a yi ba. An ce Buhari ya karya dala, ya karya. An zo ma nan kuma an ce ai ko da Buhari ya karya dalan ma ba haka ba ne, a batta ta je kasuwa, ta tai kasuwa. To jiya na ga harbi ake yi a kasuwan jiya, zan wuce ta wurin, sai na nemi wuri na ɓoye domin kada ta shafi dan ba ruwanmu.
Gaskiya ne.
To ɗaya kenan. Na biyu, abinda nake so na ce shine, a masu duk wannan bayanan ba su faɗi mafita ba, sai dai su ce wane ya talauta Najeriya, wane bai iya mulki ba, da wane ne mun ba da shawara a yi kaza. To in aka yi kaza, me za a yi? Kun ce a karya da
Dai gidan jiya ake ta dawowa.
An ce a cire tallafi, an cire.
Akwai
Abin tsoron shine an kai matsayin wasu yankuna na ƙasar nan, akwai ƙauyuka da garuruwan da sai an je an tono ramuka na tururuwa. Ka san tururuwa ko?
Eh, ƙwarai.
Na san Abubakar ka san tururuwa. To a ramumukan tururuwa ake samun abin da za a ci abinci. To a nan maganan, in kana maganan jihar mata jam'iyyar APC ce a jihar da aka ga wannan abu. Jam'iyyar APC ce.
A yanzu haka.
Eh, to kaga nan maganan ba maganan APC ake ba, maganan kai ne. To amma wannan duk ya faru ne ta hususan rashin tsaro da ake da shi a Najeriya. Rashin tsaron nan ya zama yanzu ruwan dare gama duniya a Najeriya. Sannan talaucin nan ya zo daidai kowace jiha, kowace ƙasa, kowace duniya ana talaucin nan yau, sai dai na kowace ƙasa ga yadda To mu ka san Allah bai jarabce mu da girgizan ƙasa ba.
Wani ya fi wani.
Gaskiya ne.
Allah bai jarabce mu da aman wutan dutse ba.
Dutse ba, gaskiya.
Allah bai jarabce mu da tsunami na ruwa ba. Allah inda ya jarabce mu da wasu cikin shugabanninmu ba su da adalci, ba su da tausayi, da su da masu hannu da shuni da mu kanmu talakawan akwai namu inda matsalolin. Wato dukkan mu ne muka jeru muka producing, wato muka samar da irin yanayin da ake ciki.
Gaskiya ne.
Ba kuma wani abu ya kawo haka ba, son rai. Son ran nan shine komai. Ai son rai bacin rai ne. In ka ki ji ba za ka ki gani ba.
Kwarai kuwa.
Idan ka yi yadda ka ga dama, sanda ka ga dama, za ka ga baka samu abin da kake so ba daga ƙarshe. A Mala Abubakar, Ban san ko shekarun ka kai ka fahimci haka ba, amma kai ka kila za ka fahimta. Sanda muke yan yara, za ka iya ganin cewar ana ba da kwalbatoci, aikin kwalbatoci a ƙauyuka da ƙananan hukumomi. Ba wani yake ba da wannan kwangilan ba, shugabannin ƙaramar hukuma ne. Yanzu shi idan aka yi albashi, aka raba kuɗin nan na ƙasa, shi wani local government ɗin ma naira miliyan 1 ne wani gwamna yake ba su.
A yanzu haka?
A wannan ka faɗa wa kowa. Akwai kuma idan in an biya albashin, sai a baka kamar naira miliyan 30, sai ka dawo da miliyan 25, sai ka riƙe miliyan 3, 5 da kai da kansilolinka da 'yan kaji-kaji.
Subhanallah.
A jiya da daddare ina hira da wani, sai ce a karamar hukumar su, to gwara su gwamnan su ya fara ba, sai in an gama yakan dan ba su miliyan 30 ko 25 su je su yi wani abu bayan albashi. Sauran kuɗin suna can hannun mai girma gwamna.
Subhanallah.
To daga ran da kake ganin mai girma gwamna yana jin shi, ah, kana jin mun fi waɗanda suka tsara tsarin kundin tsarin mulkin Najeriya ne, aka ce akwai tarayya, akwai jihohi, kuma akwai ƙananan hukumomi. Su ƙananan hukumomi, a me ake cewa kansila ƙarshen iko, daga shi sai talaka.
Lallai kuwa.
Talaka shi ya sani. Haka ciyaman, talaka shi ya sani. Duk tsiyar ciyaman, komai rashin kwanansa a garinsu, sai ya dawo.
Sai ya kwana a gidansa.
Gaskiya ne.
Ko me in ya je bai isa ya kwana 25 zuwa 30 bai zo ofishin karamar hukuma ba. Yan gari sa zo su zagaye shi.
Kaga
Saboda haka yau bai yi ba, gobe bai yi ba, sai ya gane yawa.
Dole zai yi
To matuƙar ba za a ba ƙananan hukumomin kuɗin kasansu ba,
Nan ma wata matsala
To ai shi ne yasa ba mu samun wannan saukin. Yanzu ka ɗauki ƙaramar hukumar da take ƙauye yanzu, a bana tunanin a Najeriya yau akwai ƙaramar hukumar da take karɓan ƙasa da naira miliyan 300, babu ita. To akwai ƙananan hukumomin da na san suke karɓan miliyan 450, albashinsu bai kai miliyan 100 ba. To ka ɗauki mun ba su naira miliyan 100 kuɗin albashinsu, saura miliyan 350. Miliyan 50 mun ba shi ciyaman da kamsiloli da mutanen ƙwarai da mutanen banza da 'yan siyasa da matana ta haihu da ma bani bayi da lafiya da kunji kunji da 'yan iskan gari da 'yan malamansa da zai basu da 'yan tsubbunsa da kowa su je su ci naira miliyan 50 mun basu. Kaga da albashi da wannan ta tashi miliyan 100 Saura naira miliyan 300.
150.
A cikin miliyan 300 nan, idan ka buga miliyan 300 sau shekara ɗaya, wata 12, zai baka naira biliyan 3 da miliyan 600.
Kowane wata.
Kowane karamar hukuma a shekara.
Eh, idan shugaban karamar hukuma ya yi aikin naira biliyan 3 miliyan 3,000 A shekara.
A shekara. A shekara.
Eh, a shekara ka yi, a shekara.
Malam Umar.
Gaskiya ba.
Billahi da
Za a gani a ƙasa.
Da wannan rigimar da ta taso na hatsi da waye shauransu, da duk an yi maganinta.
Da duk
Kuma da idan aka ce karamar hukuma ciyaman na samun wa'annan kuɗin su zo aljihunsa, ina kai ne ya kamata ma in zama shugaban gwagwarmaya na ƙananan hukumomi na Najeriya, domin ina bin su bashi idan Allah ya tabbatar musu da wannan. Ban taɓa yin hira a zo akan tsaro ko wani abu na mafita a Najeriya ban ambaci sunan ƙananan hukumomi ba, domin wallahi azim na san amfanin su. Da kawai sai ka ga kamar misali jihar da na fito, sai ka ce kai ne ciyaman na Ajingi Local Government. Kana ciyaman na local government na Ajingi, dama hakimin ka ɗaya ne. Zaka wani abu ya taso na rashin tsaro, zaka kira hakimi, zaka ga zai zo da
Dagatai.
Dakatai. Dakatai idan suka zo, ya za a yi kaza kaza, nan take za a kafa kwamiti, kwamitin tsaro, su wane da su wane da dattawa da matasa da mata ingantattu da mutane jajirtattu na gwamnati da 'yan kasuwa, a hada a kafa kwamiti. Duk mutumin da ya shiga wata mazaɓa a cikin karamar hukumar Ajingi, ka san kowaye ne, don mai unguwa na nan bai mutu ba. A kowane dakaci shi ne ciyaman a wannan shugaban wannan kwamitin a mazaɓarsa, a gundumarsa, a kowane unguwa wannan mai unguwa shine shugaba, shi kuma ya kafa dattawansu. Abinda za a yi kawai shine kila na ɗauko wata naira miliyan 10, na ce to kai ciyaman gashi, he ka raba ma kowace gunduma domin a samu yadda za a tafiyar da wannan tafi. Kana tunanin za a zo a yi satan? To sai kamsila ya ci kamsila ya zo yana rena hakimi. Dan ba kowa ba, ba komai ba. Hakimin nan yana nan yana da digiri da digirgir da waye, dan wane jikan wane ne, kuma yana da husuyin. To sai aka waye gari gashi a cikin wannan abin da yake faruwa a jihar Katsina da Zamfara, akwai wanda suke da masarautu, hakimai ne da dakatai, an kama su a cikin wannan harkar. Me yake kawo wannan?
Saboda shi yana ganin bai zama komai ba, ya tattara hannunsa ya riƙe. Wani kuma saboda irin da ya tattara hannun nashi ya riƙe, sai aka zo mishi da ɗarikar abin, ya ga to ba yadda zai yi, ga inda zai samu kuɗi ba wahala, sai ya shiga.
Ya ba da kai.
Sai ba da kai, wanda ba dalili ba ne. Amma ina son in gaya maka hakan ya yawaita ne saboda rashin ƙarfin muhimmancin shugaban ƙaramar hukuma a Najeriya.
To amma ana ganin gwamnonin nan fa ƙarfin su yayi yawa, wadda ana ganin shi sa suke danne haƙƙin ƙananan hukumomi.
Yawa, to.
Ba ganin in ba an rage wa gwamnoni ƙarfi ba, ba ta yadda za a yi su saka musu ƙananan
Rage musu ƙarfi shine ka baiwa local government cin gashin kanta. Da zaran ka bawa ƙaramar hukuma cin gashin kanta, wannan san rai ne na tsakanin Obasanjo da su Wazirin Adamawa Atiku Abubakar ne, saboda neman biyan bukatan kansu. Ai da karamar hukuma zaɓenta da na kansila daga tarayya ake yi. Kuma yadda kake zuwa ka yi rigima ka zare ido, haka yake zuwa ya zauna ya shekara 3. An kai matsayin da akwai jihohin da shugaban karamar hukuma shekara 2 yake yi. Akwai inda ake shekara 8 babu shugaban karamar hukuma sai kantoma.
Na riko.
Amma idan INEC na ƙasa ne, hukumar zaɓe ce ta ƙasa za ta je ta yi zaɓen nan, ya tabbata kenan sun zama suna da cin gashin kansu. Idan suka zama suna ta cin gashin kansu, kana iya zuwa ka yi magana, ciyaman na kallon ka, ba dan jam'iyan ka ba ne, ka gama duk turancin ka, ya ce to ba zan yi ba, ga abin da gwamnati ta sa neman zan yi. Kai kake zuwa ka ce wa shugaban ƙasa ba za ka yi ba? Kai in biyayyan aikin banza ce. Ka yi biyayya ka ga Allah ba zai biya ka ba. Duk wanda ya bi za a bi shi. Ai kayan kin bi ne shi yasa suka ki bin ka. Kuma in kai adalci za su bi ka. Shi Allah yana tabbatar da shugabanci idan da adalci ko da zalunci, amma bai tabbatar da shugabanci matuƙar da zalunci ko da musulunci.
Gaskiya ne.
To saboda haka maganar da muke faɗi a nan wurin, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To amma kafin, in dai na fahimce ka, kana nufin ya kamata hukumar zaɓe ta koma tana haɗe zaɓukan nan har da ƙananan hukuma.
Wannan haka yake. Wannan gaskiya ne. A ɗauko a maida musu yadda da muka sani. Idan ai an yi lokacin da 1999 a jihar Katsina, ina jin ciyaman na shugaban karamar hukumar ko Kankiya ne, ba dan PDP ba ne, ba dan APP ba ne, dan AD ne a lokacin. Shi kadai shi ne ciyaman na AD a arewa. A nan babban birnin tarayyar Abuja an yi kamsiloli 12 suke a nan metropolitan, wato Abuja Municipal Area Council.
AMAC.
A lokacin da aka yi wannan zaɓen na 1999, akwai abokinmu marigayi mai wakiltar mazabar Kabusa, Simon, ya fito a MDG ne ya ci kansila, ba a PDP ba ne ko a APC, NPP a wannan lokacin. Saboda haka a lokacin akwai wannan damar. Amma yau ina son gaya maka, idan ka ɗauki kamsilan babban birnin tarayyar Abuja, ya fi ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Ungogo, domin ana ba kansila haƙoƙinsa, ana ba ciyaman haƙoƙinsa. Kuɗin da ciyaman shugaban ƙaramar hukumar municipal yake karɓa ya kusan naira biliyan 1.
Duk wata.
Duk wata koma ya fi, banda kuɗin shiga. Kai ka san wannan ƙaramar hukumar ƙaramar jiha ce a Najeriya. To sai aka waye gari wayannan mutanen su ne mata za a ce an kai su asibiti. Idan ya je ya yi kwalbati, yana katon kwalbatin da ya kai kamar daga farkon wannan ginin zuwa ƙarshen wannan bangon, mai rodi zai samu kuɗi a ciki, mai yashi zai samu kuɗi, mai siminti zai samu kuɗi, ke mai sai da hura da nono za ki samu, yar mai da yaji, shinkafa da waken nan za su samu, mai awara za su samu. Samarin nan da za su yi aiki yanzu, in suka tashi a ba su kamar naira 5,000 wuni. An bashi 5,000, ya je gida ya ce ba wa mahaifiyansa naira 1,000, gashi a yi cefa ne baba, gudunmuwa na, kila ba shi kaɗai ba ne a gida. Ya ɗauko 2,000 ya je ya ɓoye nashi, ya fitar da 2,000 ya je ya ɗan ci abinci. Yarinyar da yake nema da aure, ya je zance, ya ɗauko naira 500 ya bata. Kuɗi sun zagaya. Wannan shine da muhimmancin yancin ƙananan hukuma. Idan har ya je ya yi wannan, idan shi mutumin Wamako ne, karamar hukumar Wamako, dole ne sai ya je Sokoto?
A dole.
Ina ruwan shi da Sokoto? Yaushe yake tunanin zuwan Abuja? Idan ka ji yayi magana zai zo Abuja, sai dai in yana da aboki ma'aikaci ko wani ɗan kasuwa ko wani mai irin harkansa. Amma shi nan Allah ya yi shi, sai ya ce zan zo maka ziyara kwana 2. Da ya zo ya yi kwana 2 zuwa 5, sai ya tuna kila yanzu an samu wata sabuwar kwangilar.
Sai ya ruga.
Mai wayo irin shekaru na da ya kai 50, yake da wayo, yake da shiga da fita a irin ƙasar nan yanzu haka, a ƙaramar hukumar da na fito, idan ba ni da wani aiki sai kwangila, ko ba gane ba, Kila a shekara in samu kwangilan nan so ba kwata huɗu ba ne, kwatan farko in samu na aiki miliyan 13, kila riba ta naira miliyan 2 ne ko 3. Na biyu in samu na miliyan 15 ko 20, kila riba ta miliyan 5 ne. Na huɗu kila in samu miliyan 20, ita ma kila riba ta miliyan 5 ne ko 4. A can na ƙarshe shi ma haka. A shekara sai ka ga ina da naira miliyan 20, na canza mota, ina da kuɗin canjin mota, ina da kuɗin biyan makarantar yarana, ina da kuɗin da zan iya biya ma yan uwana da abokai da ko marayu wasu ciki masu zuwa su mu haɗu mu gaisa, a ranka dai an da lafiya, ya kasuwa, ya aiki, su ma ina da abin da zan yi. A shekara ɗaya naira miliyan 20 za ta yi min rayuwata.
Sosai.
Dan me zan bar Ungogo Local Government he na zo cikin garin birnin Kano in wani harka, ko in baro Tsanyawa in zo Kano, ko kuma in baro Huntuwa in tafi Katsina?
Wato an saki hanya.
Ai gabar gaskiya ce aka ajiye, aka koma ana dukan taiki an bar jaki. Idan ko matuƙar aka sa son rai, to sai ko an gabacin rai. To abinda kawai nake so mutane su gane shine gwamnati tana iya iyawanta irin nata, amma muna sa ran kuma muna kira da babban murya cewar gwamnati ta ƙara inganta ƙoƙarin da take yi domin kawo wa al'ummar Najeriya sauƙi. Idan aka bar talaka al'ummar Najeriya su yi wa kansu mafita, billahi lazi la ilaha illa huwa, da ni da kai ba mu da wurin zama. Domin a kai ka ga mafita a ƙasar Sudan ai. Yanzu mutumin da ya san Sudan wata 8 ko 9 da suka wuce, in ka je ba sai ka da hawayenka ba, da gidanka da wurin kwananka da isarka da komai, an waye gari yanzu baka da gidan, kuma gidan na nan ko ka gudu ka bar ta kada cikin rairayi ko cikin daji, ko kuma kai ma ka ɗau bindiga makamin, kai ma za a yi faɗa da kai, domin shine kawai ya rage maka. In kuma ƙarfinka ya ƙare baka da yadda za ka yi, dole a zo a yi maka kisan gilla. Yara da shauransu yunwa nan ta'azzararsu, cututtuka suna bayyana. Ok, to ka koma ƙasar Libya. Shekarun baya da ake ta zargi Turawa suna ma mutane karya, wai yan menene human right, wai ba human right a Libya, ba kaza kaza. To yanzu akwai human right a Libya?
Ah, to.
Yanzu a bara wannan ruwan ambaliyar da aka yi na dama-daman nan guda biyu, mutum nawa suka kashe? Wajen mutum sama da 40,000.
Ƙwarai.
Abinda suka aka gata na wannan ruwa, kawai kana kwance ka waye gari, sai dai ka waye gari a lahira cikin ruwa. Yaƙin Libya bata ci su ba. Me kuma ya kawo haka? Saboda babu gwamnati, ya ce ba a kula da dama-daman ai. Duk wani turancin da wani zai gaya ma ƙarya ne, babu gwamnati ne shi yasa ba a kula da dam ɗin.
Gwamnati. Gaddafi kullum yana kula da waɗannan abubuwa.
Suna biya. Kana ana haihuwarka kana da gida. Idan ka kai shekarun balaga, za ka je ka yi training na shekara 2 kafin ka shiga kowane aiki na soja. To ashe duka wannan abun ba alheri ya musu ba. Wai Gaddafi aka dinga ja a ƙasa sai da ya mutuwan kasko. Ya Allah zai bar ku ku zauna lafiya? Ka gane maganar adalcin da nake yi a can wurin kenan?
Sosai.
To abin da nake so mutane su gane cewar kada su ɗauka wai bore da zanga-zanga. Kaga an yi a Kano, an yi a Sokoto, an yi ma wani ɓangare a Kaduna, an yi a Ota, an yi Ibadan, an yi a Kwara, an yi a Lagos da makamantansu. Zanga-zanga ba ta fitar mana da, ba ta haifar mana da ɗaya mai ido. A matsayinmu na musulmai, zanga-zanga ma haramun ne. Duk yadda ka zo da ita, duk wani turancin da za ka yi, in dai musuluncin kake kuma ka yadda kai musulmi ne, ƙarya ne, zanga-zanga haramun ne. Yi wa Mafita shine a zauna a yi ta addu'a kuma a yi ta gaya ma mutane gaskiya.
To ina mafitar take?
Kamar yadda na shiga gidan rediyon nan, ban jin tsoro, ban jin wani a zuciyata, zan gaya musu ko su yi gaskiya ko su gamu da gamansu. Domin idan da wani abu zai faru, Allah ya sauwaƙe, Allah ya san Hassan Sardauna ya faɗa, duniya ta ji, aiki ya rage shaura nasu. Dan ni ba ni da madafan iko, iya abin da zan iya faɗi kenan.
Kawai.
Jam'iyyar nan mu ne muka zaɓe shi, mu muka yi ta, kuma bana nadama. Kar ka ɗauka akwai wani dandama, domin dukkan su wanda za su zama shugabannin nan da sun zama za su sun cire tallafin nan. Abinda ba mu sani ba ta yaya za su cire tallafi, amma ba wanda zai iya rayuwa da gwamnatin Najeriya bai cire tallafi ba. To abin da yake na bakin cikin shine, idan Kano da tana karɓan biliyan 7 ne ko 10, to yanzu tana karɓan biliyan 13 ne.
An rubanya mata.
To me take yi da kuɗin? Idan Gombe tana karɓan naira biliyan 4 ne ko 6, yanzu tana karɓan biliyan 9 ko 10, me take yi da su? Wani gudunmuwa take baiwa gwamnatin tarayya?
Sun bar ana ta zagin gwamnatin tarayya, gwamnoni ba sa yin wani abu. Kun karɓi kuɗin ku, kun karɓi na 'ya'yanku, kun zama kura daga ke sai 'ya'yanki. Kun je farauta kun dawo, kun aye kaso ga naki ga na 'ya'yanki, na ma da za a raba an kawo an ga ajiye a gabanta ayi wawa.
Ya kamata al'umma su riƙa tambaya kenan ya aka.
Al'umma ya kamata su fara tambayan shugabanninsu me suka yi da kuɗin su, me za su yi da kuɗin su. Ba kawai ka dinga jiya kana shiga riga, dama ba ka sa wata ɗan riga mai kyau, ka koma kana sa riga, kana wani magana, kana ya kuke, mu muka cinye kuɗin ku, kana mana gaisuwar isa. To gwamnonin Najeriya me suke yi? Ka gaya min abin da suke yi.
Kenan su ne
Yanzu idan ka samu gwamnan arewa wanda yake cewa gwamnan arewa, duk abin da muke yi ɗin nan, wani gwamna ne ya tsara domin a fitar da me yake ake da cewa harkar noma ta zama abin burgewa a yanzu da muke dan jin motsi? Sai gwamnan jihar Jigawan nan da na je zuwan da tsari shi dan ma ban san ya tsarin yake ba na irin wannan harkokin. Amma ka ga wani gwamna a jihar Arewa Kudu ya siyo tarakta a cikin kuɗin can da aka bashi na palliative. Dama ya ce ai shi zai iya dan ba da gudunmawa, wanda aka ba su miliyan 2 da wani abu sun cinye kuɗin ai. Amma shi ya je ya sayo taraktoci guda 800 ya raba ma kuma manoma kyauta su je a kowace mazaɓa yadda aka yi tsari domin a yi noma a samu sauƙi.
Kenan gaskiya ne fa inda wasu ke yi na cewa gwamnati su ne matsalar Najeriya.
To waye ne matsalar Najeriya in ba gwamna ba? Banda gwamna wa zai iya ma shugaban ƙasa barazana? Banda gwamna wa zai iya ma shugaban karamar hukumar barazana? Banda gwamna wa zai iya ma barazana kai talaka? Banda gwamna wa yake iya tafiya da mota kusan 50 ko 40 yana kwabbai duk da wannan uban tsadan kuɗin man? Kaga ɗan sanda, kaga soja, kaga DSS, kaga duk wanda kake tunani. Kuma banda gwamna a yanzu nan wa kake ganin matansa da 'ya'yansu da 'yan uwansa suke zuwa umra ko aikin haji? Su wa suke zuwa London da shauransu?
Mu kalli wannan dala da take ta tashin goron zabi, naira tana ta faɗuwa ɗin nan, wannan masifa ita kuma ya za a to ka ce masana tattalin arziki suna ta turanci, an dai dawo kuma dai har yanzu babu wani abin nan. Menene mafita akan dala ɗin nan ne?
To ai Malam Umar, ka taba ganin mutumin da yake yin tutiya da gadara da dangin uwa ba uba ba? Duk ɗaya da ubansa yake tutiya. Ko ba haka bane? To yaushe zaka je ana hira sai a ce a Malam Umar ka san yana da naira waje, sai yanzu fa ya dan samu kuɗi, ya samu kuɗi sun kai naira miliyan 200. Abinda zai fito a bakin Abubakar sai ya ce abinda bai wuce rafa ɗaya ba. Wai rafa ta dala, kai ana auna kuɗin ka naira ne da dala. Kai ka san shugaban sakarkaru na duniya sun tabbata a Najeriya da wawaye.
Ga kuɗin ku amma ba da shi kuke lissafi.
Ka saurari ƙasar Masar ta ce ta haramta ma amfani da
dala.
Abin da ya kawo wannan ƙungiyar BRICS, Brazil, Russia, India, China, South Africa.
South Africa.
Saboda idan aka zo Najeriya a yi kasuwanci da kuɗin Najeriya, idan ka ne Niger ka yi kasuwanci da kuɗin Niger, idan ka shiga Saudi ka yi kasuwanci da kuɗin Saudi, haka idan ka je Senegal ko ka je Mali.
To me zai hana mu shiga BRICS ɗin nan?
Muna da gaskiya ne?
Saboda sun mana mata yin shiga wannan.
To me yasa ba ku shiga ba?
Rashin gaskiya ne ko ana nazari ne? Dan naji kamar gwamnatin ta ce tana nazari.
Nazarin me na me? Yanzu nazarin da kake yi, wace rana ne dala ta yi maka? Wanda a jiya ta kai wajen naira 1,670.
Da ɗari
bakwai.
700 ko? To shekaran jiya da daddare na canza ta a 1,670. To jiya da 700, yau Allah ya san nawa za ta kai.
Subhanallah.
Ina son ka gane irin halin da Najeriya ta shiga ciki. Malam Umar, duk masu turancin nan da suke cika mana baki da kunne tuntuni a karya dala, an karya ta, karya dai ta kare. Dala an karya ta, ta kai 1,700 ba jiya bare yau. Wai sai aka koma suna gaya mana ai dama abin da yasa tuntuni muka gaya muku a yi wannan a karya dala kenan, a yi cire tallafi. Duk duniya Najeriya ne kadai babu wani harka da ake yi na tallafi yanzu. Amerika tana yin tallafin abinci a ƙasarsu, subsidy. Akwai ƙasan da ba ta ai inda kake da rauni nan kake subsidy. Taki ba mu da subsidy, nomar kayan abincin ba subsidy, fetur ba subsidy, wutar lantarki ba subsidy, duk abin da ka sani ba subsidy. Yanzu banda numfashin da ya rage ba abin da aka barka da shi. Da zan haɗa nan mutu shikenan, Dama Allah ya karɓi kayansa. Amma ina gaya maka, banda numfashin nan ba wanda za a iya bari na da shi dole. Shi din ma an ga dama a bi da aka kashe ni. Saboda haka duk wani turancin da akwai wani magana da wani sanata ya ce ɗaya daga matsalolin da aka samu shine akwai abin da ake cewa yara mutane 'yan Lagos boys. To su suka zagaye mai girma shugaban ƙasa. Eh, su suna nan a hotel da manyan gidaje. Su suka san tattalin arziki, su suka gina Lagos, su ne Lagos. Lagos ita ce ƙasa, jiha mafi arziki, gaskiya ne, amma Lagos cikin Najeriya take. Lagos ba Najeriya ba ce. To wannan shine ban sani ba. Kuma daga bayan Lagos, ko a Lagos din ba sa iya kawo mishi kuri'a.
An gani a zaɓen da ya gabata.
Saboda haka wannan shine matsalar da ake ciki. Shi yasa turancin nan da mai turanci a yanzu a bayanan da shi babban gwamnan babban bankin Najeriya ya je majalisa yi, ka ji wani bayanin da ya ba da da zai iya fitar da mu ciki ai daga rogo? Babu wani labarin da zai fitar ai daga rogo.
Surutai ne.
Surutai ne kawai na turanci a hanci. To tunda ni ban iya turanci a hanci ba, ka gani ban iya turanci ba kenan. Amma dai ko Mr. Kyankyan ne, ka san ina jin abin da kake faɗi. Amma maganan shine yau an waye gari, in na gaya maka bana bacci zaka sha mamaki.
A yanzu haka?
A wallahi bana bacci saboda Najeriya, saboda akwai abin da nake tsoro.
Me yake nan?
Na gaya maka, idan har aka bar al'umma suka yi mafita, suka saman ma kansu mafita, shikenan an samu matsala.
Oh, mutane su fara samar wa kansu mafita.
To ai shikenan matsala ta samu. Kana da sito sito na shinkafa, an sun zo sun fasa sun ɗiba. Kana da kayan gona a gidanka, kila an san ka, an zo an fasa gidanka an ɗiba. Kun ɗebo. Yanzu an nuna wani hoto, ko gaskiya ne ko ƙarya ne, wata tirela can hanyar Katsina wajen Jibiya, an ce za ta fita Najeriya ce, ta Dangote ne ko?
Ta Dangote.
Aka ce mutane suka tare ta. Fulawa ce a ciki.
Aka kwashi abinci.
Aka kwashi abincin. Kaga an zo inda ba nake ƙoƙarin gaya maka. To idan haka ne, kai ba ka saka ce a yi juyin mulki ba, dan kai in ka faɗi haka kai a kama ka. To in ma ba za a yi juyin mulkin ba, in ba a gatari ba a kota, wannan sai ta tabbata, ko su yi gyara tun gyara tana ansuwa, ko kuma ka tsaya. Sannan abin da nake jin tsoro ko nake mamaki shine shugabannin da suke kan madafan ikonmu suna tunanin haka abin da muke tunani, suna jima kansu tsoron da muke jima kanmu na cewar mutane suna iya tutsu, mutane suna iya yin bore. Kaga wannan jakar magorin wanda in ka bata yau, gobe in baka bata ba kun samu matsala tare.
An jimawa.
To ba shegen jaka irin wannan. In ba su san wannan jakar magorin ba, to tana iya tonawa kowa asiri. In ba ita bace, me zai sa kana zuwa ramin tururuwa kana haka? Tun da aka yi labarin wani yunwa yar Gusau, ni ban taɓa ƙara jin wani masifa irin wannan ba. Dan mun samu kakanninmu sun iske, mun iske su, sun ba mu labarin wannan yunwa. To abubuwa ne ga sunan, kai ka rasa menene. To sai aka ce wasu Turawa ma sun yi irin peripheral research, bincike. A binciken da suka yi a arewa, idan arewa kawai za su fitar da zakka, za a iya samun kuɗi masu suna kuɗi da suka kai naira tiriliyan 3.5.
A zakka kawai.
A zakka kawai. A nan wurin baka maganan masu kuɗi irin su T.Y. Danjuma, baka maganan manya irin su George Akume, baka maganan manya-manya. Wayannan ba musulmai ba ne, amma yan arewa ne sanannu. Saboda haka kaga ashe Allah, tun daga nan zaka gane Allah baya kuskure.
Ya riga dama ya tsara yadda za a tafi da
Yace ku fitar da zakka, ku yi sadaka, ku yi kyauta. Da za ku fitar da zakka nan, akwai mutumin da ba zan iya ambatan malamin ba, amma an gaya min malamin ya an kira shi ya ki zuwa, da ƙarshe da ya je saurare su, aka yi bayani, sai ce to gaskiyar magana dukiyarka, zakkarka ta kai naira miliyan 350. Ya ce kai malam, ba zan iya fitar da naira miliyan 350 ba, kai dai ga miliyan 50 ku je ku raba. Ya ce a ni ai ba na zo karɓar kuɗi ba ne, ni na zo in gaya maka haƙƙin ka ne, tun da kai ka matsa sai ka gani. To idan kuma akwai irin wayannan cikin al'ummar musulman mu, kaga wancan binciken ɓoyen da ita hukumar Turai, European Union, suka yi, sun tabbatar maka da wannan magana. To ga sunan sai labari ake faɗi, wasu jihohi za su fuskanci talauci, wasu ƙasashe za su fuskanci talauci idan ma ba a yi kaza ba. Wata shegiyar uwar mata ce idan ma ba a cire maka tallafin lantarki ba ma ban Najeriya ba ta ci gaba. To uban ma yake samun wutan a Najeriya? Mutum nawa suke samu? Wannan kana jin Sardaunan da baka taba sani ba ne.
Ba haka ka sani ba.
Gaskiya ne.
An kure ni ne Tun kana karewa, ba abin da zaka iya karewa yanzu nan.
Wasu za su yi mamaki.
Duk abin da kake yi domin ka kare mutuncin waɗanda kuka yi harka tare da su ba za ka iya Baya karuwa.
Ba zai karu ba.
Domin bai wuce ma kai da ake ganin ka kullum a bige ka ce shege, kullum karɓan kuɗi kake kana zagi mu. To mu ba ma dama karɓa, Allah ya sani. Muna yi ne don al'umma, don Najeriya. Mu muna yi wa shugabanci biyayya ne domin mu musulmai ne, ba mutanen banza ba ne, ba mutanen wofi ba ne. An ce idan kai biyayya, Allah zai biya ka.
Bari mu fara jin ra'ayoyin masu kallon mu a daidai wannan gabatun da na ga Abubakar mun dan shiga.
Mun shiga ba lokaci sosai.
Ga mai kira na farko, wataƙila ina ga masu kallo ma za su ga wani Sardaunan da. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Umar Gombe tare da Awala Abubakar da babban bako, na muku barka da safiya.
To, barka ka dai.
Mai magana Alhaji Abubakar dan Hausa ne, jihar Tana Kwantagora.
A to, Alhaji Abubakar, yau na ji muryar taka ta dan shaƙe ko mur.
Ya ai murya na dole Umar Gombe ka ji ta ko aya, don na ji daɗi na ƙara samu.
To.
Don saboda na ƙara samun dan uwa. Saboda yau Hassan Sardauna kamar ba wanda muka sani ba ne. To Hassan Sardauna boko da yake an ɓata maki rai ne ya kai wajen yawan faɗi gaskiya. Yau Hassan Sardauna babu wani wanda yake sai raddi akan abin da ka faɗa, don saboda gaskiya ce ka faɗa kuma kowa yana son ta. To lalle dole a yi tunanin wai Hassan Sardauna ne wanda aka sani ba mu da muka san shi, da yake dan gidanmu ne, mun riga mun game da shi, to dole mu gane namu. To alhamdulillah, abin da Hassan Sardauna ya faɗi gaskiya haka ne. A in ka tsaya ka duba, Umar Gombe, wallahi a ƙasar ga duk bala'in da ka san ya shuku da matsalar tsaro da komi ana ɗora ma gwamnatin tarayya ne, amma wallahi gwamnoni su ne bala'in mu. Babu wanda ya wuce gwamna a kowace jiha a matsayin hitina wallahi. Saboda yanzu duk abin da gwamnan jihar Niger ya yi, wallahi Umar Gombe, yanzu nan ni dai ban ji wanda ya mutu ba, amma na ga marasa lahiya waɗanda babu kuɗi saboda babu mai sayan kaya. Ka ce ba a fitar da kaya yau, to kai kaya gare ka talaka, wani ya aje ne sai bai ta tashi aure, wani ya aje sai bai da lafiya ne ya ɗauki buhu ya saida. Ya ce ba a fita da su. Shin to mu har yanzu ba mu samu kuɗin da za mu sayi mu ci ba? Ka duba abu babu ilimi, wai mutanen ga kamar kwakwalwar su canzawa ake. Wallahi tallahi in ka duba za mu ce kila suna zuwa Turai ana canza ƙwaƙwalwa da ana canzawa. Abu babu ilimi cikin abin da ya kamata kama jama'a. Kai iyaka idan abu ya zo kai, wallahi hatta da kuɗin rabano ba ka sa su akawun ɗinka a jihar Niger da sun samu, sai dai ka je wani mai sayar da tulo game wallahi ta tura ma gwamna direct ya ba da kan nan ba na ci na kai shi ba wai na wani ba. Haka za a zauna, amma a baka jiwon na jiha ka sa gaba ka yi biyayya. Maimakon in ma muna sai da buhu 55,000, kai gwamna ne na talakawa, za ka taimaka ma al'umma. Je ka sawo ka kawo ka karya da naka. Wallahi tallahi in 10,000 ka ce dole ya sai da na 10,000 ya ta hidima. Amma wai kaɗan ka ce wai ba ko bai zuwa ba a hita da bu. Ka je ka duba jaba yanzu da aka tare, ka je makirin ka ga yadda aka tare hanya Hassan Sardauna da yake kwatan daman da ai kullum ta Kwantagora zuwa Sokoto. Ka je ka ga irin motocin da aka tara. Haka ya kamata a yi a ce wai kuma wai gwamna na son wai al'umma ko kuma gwamna na son a zauna lafiya. Waɗannan gwamnoni su ne bala'in mu, su ne hitinan mu, daga gare su babu wasu. Sai Hassan Sardauna ban sani ba ko ANPP tun da har ga an gama shari'a ko za a bangala za a balla masa wani ɓangare ne na sarauta, ban sani ba. Yau shi ya tsaya tsayawa da yake gaskiya ko ba ta masa shari'a aka yi. To yau dai komai aka maka Hassan Sardauna, ni ka biya ni, ka yi abin da ya kamata. Ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ya
To a Hausa muna godiya da wannan gudumawa taka ƙwarai da gaske. Bari mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Umar Gombe, ka tashi lafiya?
Lafiya kalau, eh.
Abubakar.
Eh, dan Maliki duk suna ansawa.
Ya babban bako?
To, yana jinka.
Allah ya taimaki babban bako.
Allahumma amin.
Ai babban bako ni ban taɓa son sa ba irin na yau. Da ina gan shi a wani tasha, ka san abin da nake ganin sa, ina ganin sa zan ce ga dan APC nan can ga can. Wallahi ya san Sardauna mutumin kirki ne.
Allah sarki.
Ubangiji Allah ya saka masa da alheri.
Allahumma amin.
Wallahi tallahi Hassan Sardauna, inda gwamnati za ta ji naka da za ta kai gaci. Wannan shawarwari da ka bayar da irin abubuwan da ka faɗa akan gwamnoni, wallahi ka san abin da ke faruwa, Malam Umar Gombe? Ina sanatoci ne da su yi dokan cewa a ba 'yan majalisu gashin kansu ko? To kowane sanata yana tsoron gwamnan jiharsa. Kowane ɗan majalisar tarayya yana jin tsoron gwamnan jiharsa. Saboda haka ba za su taɓa yin wannan doka ba.
Ayyo.
Wallahi ba za su yi ba. Abin kenan, watakila in sun dawo yanzu, akwai a 2019 akwai gwamna 19, 2019 akwai gwamnan da ya tara 'yan majalisu ya ce musu kowa ya kawo kaza kaza, in kowa ya kawo kaza kaza ba zai sallar a zai ci firamare. Karshe wallahi wanda ba su bayar ba ba su ci firamare ba.
Subhanallah.
Abinda suke jin tsoro kenan. Gaskiya Hassan Sardauna, Allah ya maka albarka, Allah ya saka maka da alheri.
Amin, dan Maliki.
Yau wannan tasha naka da hirar ka nan ka wanke kanka a waje na can, don Allah kuma ka yafe mani baya, ka yafe mani don Allah, don Allah.
Da ina da laifi a wajen
Ai yafe maka.
Tashi lafiya, Dan Maliki Firo da jihar Bauchi, tarayyar Najeriya.
To Sardauna ya ce an ma yafe maka. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Na'am.
Sanusi Gombe da Malam Abubakar da babban bako, ina muku barka da safiya.
Sanusi Lalan, barka. To barka da shigowa.
Na suna na Sanusi Lalan daga Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
To ya Gusau?
Na'am, Gusau alhamdulillah, mun gode Allah.
To masha Allah.
Wato Malam Umar, na ji bayanan babban bako, sai dai ina da tambaya ko kuma ƙarin ilmi a kai.
To bismillah.
Na farko, babban bako ya ce zanga-zanga haramun ce. Ba ni in kari, amma ni ko ina so in tambaye shi domin in ƙara fahimtar yadda duniya take ciki.
To bismillah.
Shin Najeriya da Ƙur'ani da hadisi ake hukunci ko da constitution? Domin constitution sashe na 39 ya ba ɗan ƙasa dama ya yi zanga-zanga ta lumana ba tare da tada hargitsi ba, kuma ya ba ɗan ƙasa da ya yi zanga-zanga ko da jami'an tsaro ba sai sun taimaka mai ba, in dai da gudanar da ita da ya kamata. To na ji babban bako na kuma baki na cewa da haka nake buƙatar wannan tambaya. In ko da Qur'ani da hadisi ake yi, to lalle na yarda zanga-zanga za haramun ce a Najeriya. Wannan kenan. Sai kuma maganar da yake yi ta ƙananan hukumomi. Ƙananan hukumomin nan gabaki ɗayansu a Najeriya kowa ya san ɗauki ɗora ake yi, ba zaɓe ake yi ba na su ci zaɓe gaskiya da gaskiya. Shi yasa gwamnonin nan ba za su saka musu mara ba, kuma ni kaina na goyi bayan gwamnonin nan su ci gaba da tankware su, su hana musu ko sisi, domin ba zaɓe ake yi ingantacce ba. Da zaɓe ake yi ingantacce, za mu goyi gwamnoni su saka musu mara domin su yi abubuwan da ya kamata, amma tun da sun san
To ai Sanusi Lalan, Sanusi Lalan, kana ji na?
a ba su dama.
Ai gyaran ne ake yawa, gyaran ne ake son a yi. Ai ya fara magana tun daga zaɓe.
Ba zai yi ba, tun da za a iya zargin shugaban kasa bai ci zaɓe kan ka'ida ba, gwamna ba zai ci zaɓe kan ka'ida ba. Da haka su ma ƙananan hukumar da ana cin zaɓe ne gaba ɗaya ƙasar kan ka'ida, za a iya tsaye adalci a wannan ƙasa. Amma ƙasar da ake zube, mutane suna da su ga dama, daga ɗaya ka samu madafun iko za ka yi abin da ka ga dama, kai kuma dan kana son wata jam'iyya ko ta laifi ba za ka yi waɗi ba. Wannan ba daidai ba ne, kuma shi yake samu a cikin wasu halaye na ƙasa. Domin yanzu matsalar ta tabbatar mana da wannan ƙasa, matsalar da suka addabe mu yanzu, misali matsalar tsaro da tattalin arziki, ana tona gidan tururuwa, ana cin abinci, wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne, kuma ya samo asali daga rashin iya jagorancin al'umma ko kuma rashin kwarewa ko kuma rashin jin koken al'umma. Shi muke danganta da wannan tsanani da ya tsanani. To muna fatar idan zaɓe ya zo a zaɓi mutane masu kishi, masu adalci, wa'anda ake ganin cewa suna da tunani mai kyau kuma za su kawo sauyi a ɓangaren rayuwar al'umma, to za mu samu sauyi. Muddin za mu ci gaba da ɗauko waɗannan shugabanni muna zaɓen su, ba za mu wannan hali na
Shi Shi yasa Lalan, Lalan, Lalan,
Lalan, kafin ka sauka, kafin ka sauka.
Kana ji na?
Ina tare da kai.
Shi yasa nake son ka ci ciyaman na jam'iyyar PDP na jihar Zamfara.
Allah ya sa.
To shi kenan.
To muna godiya Sanusi Lalan, watakila zai amsa tambayar ka a nan gaba. Bari mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum.
Assalamu
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da safiya, barka da wannan lokaci.
To barka ka dai, Habu Oga.
To masha Allah, kana tare da Habu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
To barka da shigowa.
Dama bako barka da zuwa wannan gida, duk da ke ba bako ba ne, abinda na ga bako gaskiya tsakanin Allah ni ban doka Hassan Sardauna ina da
Hello?
Saboda can baya a duk irin program ɗin da kuke yi.
Ba mu ji ka ba, ba mu ji ka ba.
Hello?
Ba mu ji ka ba. Eh, kace baka ɗauka Sardauna.
Eh, ne Hassan Sardauna ban ɗauka yana da balansa akan abubuwa ba, don aka kawo abu na gaskiya yana faɗin shi, amma gaskiya ni a yau gaskiya ya bani mamaki ina musu.
To ina ga kamar kana da san matsalar Kana da tangardar na'ura, ina ga ka sake shigowa in ka samu dama.
damuwa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Yawa, dawa muke magana, wace ce?
Wa alaikum salam. Kana magana da Haulatu Abubakar daga Kebbi.
Haulatu Abubakar daga Kefi ko daga Kebbi?
Birnin Kebbi.
Daga birnin Kebbi, yawa. To bismillah, muna jinki Haulatu. Bismillah.
Ta daina
Muna jinki. Eh, ki saurare mu kawai ta wayar da muke yi da ke, ki rage karan talabijin ɗinki. Eh. To ina ga kamar Haulatu ba ta jin mu, bari mu je kira na gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To Habu Oga, ka sake dawowa kenan.
Yawa, Umar Gombe, na sake dawowa, kana ji na ko?
Yawa, to muna jin ka yanzu.
Suke cewa Allah ya saka mishi alheri saboda ya faɗi abin da halin da ƙasa take ciki. Ya yi balansa akan abubuwan da can da ke bi ke ban ra'ayoyin gwamnati. To muna ganin kawai mai son zuciya ne, to amma ni gaskiya yau ya wanke min zuciyata. Kuma sai halin da ƙasa take ciki, a ce yau a yau a yanzu a ce dala ta kai naira 1,700. To yanzu za ka ga kayan abinci ya ƙara fitintunuwa, ƙara tashi. Sai kuma magana kamar yanzu magana da ake a Najeriya ba wai magana ba ce ana yunwa ba, yunwa ake a Najeriya ba, matsala ce ta rashin kuɗi. Kuɗi ne babu a Najeriya, Umar Gombe.
To ai yunwar kenan.
Na'am?
Yunwar kenan, baka da kuɗin da zaka sayi abinci ko da akwai.
Amma kaga ba yunwa, ai ba yunwa kenan mutum da yanzu in ka je da kuɗin ka na kasuwar mu ta ɗan ja, in kana son kai trailer 50 ma na masara, zaka iya zuwa ka je kai, kaga akwai amfani, kaga akwai abincin kenan. Kaga kuɗi ne babu. Ya kamata a ce ita gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha da gwamnatin ƙananan hukumomi su ɗauko da wayansu project project wanda ake yi. Misali, ya za ga ana yin kwalbatai, ana yin makarantu, ana yin hanyoyi, ana yin abubuwa ga su na raya, to na raya ci gaban al'umma. To in ka duba yanzu za ga gabaki ɗaya duk ba wa'annan ayyukan gabaki ɗaya, ba a yin aiki na raya al'umma. To ba ma wannan aikin ba ma, misali yanzu duk aikin da gwamnatin tarayya za ta yi a yanzu, in dai ba magana tsaro ba ne, to in dai ba magana cewa za a kawo sassauci akan talaka ba ne, to aikin banza ne. Ya kamata a ce gwamnatin tarayya ta bar aikin komi yanzu, ta tsaya ta ciyar da al'ummar ta. Saboda haka inda aka ci gaba da wannan bala'in da ake yi, na ga motar Dangote, talakawa sun farke ta a nan jihar Katsina mu, sun kwashe flowers, da mai ɗaukar buhu ɗaya da mai ɗaukar rabin buhu, sun kwashe sun yi ciki da su. To in aka ci gaba da wannan abubuwan ba, gwamnatin tarayya
To Habu Habu Oga, muna godiya.
zai bushe. Ina muku fatan alheri, ku tashi lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi ta jihar Katsina.
To muna godiya mai kantin sauƙi, Allah ya sa ka sauƙaƙa a kantin naka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yawa, bismillah.
Kana lafiya?
Lafiya kalau.
Allah, wai daga gidan rediyon Kaftin TV ne na ɗauki wannan.
Eh, nan ne, eh, nan ne, nan ne.
To kana lafiya?
Lafiya kalau, da wa muke tare?
Ya aiki? Umar Gombe ko?
Eh, Umar Gombe, eh, da wa muke tare?
Da Mala Bakar da babban bako.
Suna jinka.
Muna godiya.
Ya aiki?
Aiki da godiya, bismillah, daga ina ne?
Alhamdulillah, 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 ina gaishe ku za ka duka, ina kallon ku a fuskata.
Allah sarki.
To madalla, madalla, ni shawara ta da nake.
Eh, amma me sunan naka?
Allah sarki, kada abin ne sai da dan saka yawa muna.
Oh, to bismillah.
Suna dan saka.
To daga ina ne? Daga ina ne?
Daga jihar Yobe.
Daga jihar Yobe, to bismillah, bismillah.
Yawwa, da Allah, harkar noman nan da aka ce za a taimaka, yanzu ne muke da buƙatar a taimake mu wanda za mu yi aiki da shi. Domin Allah ta san ana bayarwa, ba a bayarwa da shi akan lokaci, sai lokaci ya ƙure. Hello?
Ina muna jin ka, eh, kace taki, eh, muna jin
Ya ƙure sannan a ce za a ɗauka za a bai wa mutane a je a yi aikin noman nan da shi. Bayan haka kuma ba a ba da abin akan daidai.
Haka ne.
Yawwa, yanda ya kamata a ba da abin ba a ba da shi akan daidai, suna rarrage wasu abubuwan da Allah idan an bayar a dinga bibiya ana ganin yadda ake ba da abin.
To madalla. Wala Abubakar ya ce.
Allah ya rufa mana asiri.
Oh, ya sake
Allah ya nasara. Madalla.
To madalla, to muna godiya. Za mu ɗaga wayar ƙarshe saboda mu ba bakonmu damar rufe shirin baki ɗaya na wannan safiya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Gajiya aiki.
Eh, lafiya lau, alhamdulillah. Yawa sa. Eh, kai ne mai kira na ƙarshe. Hello, hello, hello.
Wannan wataƙila bai ma san.
To ina ga gaskiya kamar wayar tasa, bari mu daga wani a gurguje.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To wannan ma ya tafi. Dama muna so mu ba da dama ne a kira wayar ƙarshe saboda mu naɗe tabarmar shirin baki ɗaya, amma idan wayar ta yi tangarɗa, ina ganin dama ba mu da isasshen lokaci. To ga kiran nan, da fatan za a taƙaita. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Muna jin ka a gurguje, kana da minti 1.
Wa alaikum salam.
Kana da minti 1 a gurguje.
Kana magana da Abdulrazak daga jihar Taraba.
To Abdulrazak daga Taraba, kana da minti 1, bismillah.
Ina babban bako murnar zuwa wani wuri, muna fatan alheri da shi kuma Allah ya saka masa da alheri.
To Allahumma amin.
Gaskiya mun ji daɗin zuwansa wannan tasha. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya biya sa.
To Allahumma amin.
Masha Allah, mun gode sosai. Allah ya sa shi da imani.
To Allahumma amin, Allahumma amin. To madalla, to muna godiya da kiraye kirayenku. Ina ga a Sardauna, bari mu dawo gare ka. A ka ji kiraye kiraye da aka yi, ina jin akwai tambaya ɗaya da Lalan yayi daga Gusau, amma dai wannan karan mutumin ka na Kwantagora.
Dama nawa ne, na taɓa gaya maka shi nawa ne. Matsalar da yake akwai shi ne wasu dalilai ne baya ganewa. Idan ana magana akan shugabanci, muka yi ƙoƙari a yi adalci. Shi ne yake baya ganin haka. Amma ai na san da kaina na ce yau wasu mutane za su ɗauka ba Hassan da suka sani ba ne. Ba wai ba hakan nake ba, hakan nake kullum. Kawai abin da na yarda da shi shine idan an zo kan gabar adalci, kai wa mutum adalci. Ai ba mun ce gwamnonin nan ba sa aiki ne? Mun ce ba sa biyan albashi ne? Mun ce kaza ne? Abinda muke cewa ga abinda muke nema, idan aka yi haka ingancin tafiyar da gwamnatin zai zo da sauƙi, zai taɓi talaka. Muna maganan wannan rayuwar na tsadar da aka shiga, ɗaya daga ciki ko mafi hususan silar hakan saboda rashin samun ƙananan hukumomin yancin su, ba su yancin shi ya kawo wannan. Shi kuma Lalan abin da yake faɗi, kasan yana neman shugaban jam'iyyar PDP na jiha.
Zamfara?
Ai nawa ne.
Bai gaya mana ba ai.
A to nan ai na gaya muku yanzu, kuma ina son ya samu shugabancin domin na samu yadda zan yi, ko in bai bani ba, in bayarwa ake yi to sai ba mai bore. Yawa, amma ina mai fatan alkhairi.
To Allah ya bashi nasara.
A tambayan da yake yi na cewar a wannan matsalar na musulunci ko kaza, duk yadda ta kai ta lalace, dukkan mu nan yanzu mu uku nan, Abubakar ne nan, Hassan Sardauna ne, Umar Gombe ne nan, wanne ne ba musulmi ba cikin mu? Dan in za mu yi magana sai mu ce mu ba musulmai ba ne, sai mu ajiye rigar musulunci. Ai muna magana ne a matsayin mu na musulmai, ba ma magana wanda ba musulunci ba. Duk yadda ta kai ta yi daɗi, dole ne kana yi kana duba kalmomin da zaka faɗa, dan yana iya sauke ka daga musuluncinka, yana iya nuna baka da imani, yana rage tausayinka da shauransu, yana sauke ma wani lada idan baka yi daidai ba. To abin da muke ƙoƙari mu yi shine-
Kuma ka ce da ma zanga-zanga tana fidda talakawa Da
Ai yawa. To sai a yi ta. To ai ba ta yi. Kuma abin da muke so mu ce shine a irin zanga-zangar lumanar da ake yi, ai ba ita mutane suke shiri su yi ba ko kuma suke fatan a yi ba. Ai zanga-zangar da za su durkufar da gwamnati ake ta so a yi, wai kuma shine ake fata. Akwai wani group da nake, sai wani yake rubuto in ai aka nuno yadda ake abin nan na mai abin nan fadar sarkin Ilori. Kasan mutane sun yi zanga-zanga har sun je ƙofar fadar sun yi bayanai shauransu. Sai aka ce, sai wannan mutumin ya rubuto cewar ai shaura ma wanda za a yi nan gaba sai ya fi EndSARS. Sai na ce Allah ba zai sa a yi babare ya kai na EndSARS ko ya fi, domin idan kai baka san abin da kake yi ba, ni na san abin da yake. Kuma wanda ya faɗa associate professor ne. A group din associate professor ne.
Ba wai ba wai jahili
Ta ƙasa ce, group ne na ba da turanci ne ma ai, sai ka gama turancinsa kamar kalashe domin iya turanci. Na ce duk wannan turancin naka, idan ba za a yi abin da ya fi NSAS ba, za ka yi turancin ba, za ka nemi inda za ka koya. So saboda haka abin da muke cewa shine komai daɗin abu, zaman lafiya ya fi daɗi. Allah ya ji kan marigayi sarkin Katsina, Dr. Kabir Usman Nagogo. A Kaduna ne yake magana, yake cewa ana cewa zaman lafiya Ya fi zama ɗan sarki.
Ɗan sarki.
Ya ce ƙarya ne, ya fi zama Waye sai faɗi wannan banda shi?
Sarkin ma gaba ɗaya. Eh, gaskiya.
Ya ce ai sarkin ma he kana zaune lafiya za ka ji daɗinsa sarautai. To za ka mulki babu ne?
Babu.
So maganar mutane da suke so muke so a yi shine a dubi Allah, gwamnati ta dubi Allah, ta tausaya ma talakawa, ta kuma tuna cewar zaman lafiyan talaka shine zaman lafiyanta, koshin talaka shine koshinta, Baccin talaka shine baccinta.
Koshinta, gaskiya.
Duk abin da ya shafi talaka na walwala da jin daɗinta shine jin daɗin gwamnati. Hasali ma ba wani shugaban da zai yi tutiya da rashin zaman lafiya ko rashin kwanciyar hankalin al'ummansa, babu wannan shugaban. Ai abin da muke gani nan a wurin shine mun san Tinubu yana ƙoƙari, mun san kuma yin abin na damun shi, mun kuma tabbata muna da mai kyakkyawan zato Allah zai yi riko da hannayensa. Bari in gaya maka wani magana. Akwai wasu mutane da suke wasu kalmomi da ina kallon su ina mamaki. Sai wani ya rubuta, to ga Muslim Muslim ticket nan, ba abin da ta haifar banda yunwa da hawaye da shauransu. Kuma musulmi ne yake wannan magana. Kana cin mutuncin musulunci ne? Ko don mu kana cin mutuncin mu ne? To kai kake wa kanka. Wannan Muslim Muslim ticket din ita take bin ka bashi, kai baka bin ta bashi.
Kamar ya?
Yawa, ai idan muna magana nan musulunci, ina magana ne a matsayina na musulmi.
Musulmi, eh.
Idan ka je kana siyasa sai addini ya shigo, dan a siyasan da ta wuce addini ya shigo, ko mutum ya so ko mutum bai so ba. Duk mutumin da ya waye gari, matan da ta fito tana rara gefe tana nuna ta isa, ana cewa za mu yi asaran ƙuri'a, let us waste the vote, maybe ka ganta a majami'ar Dunamis take, kuma yar Kaduna ce. Ai dan addini take wa wannan. Kuma da suka yi Lebo suka yi, muka koda su, muka kantara su da ƙasa. Ka yadda ko kar ka yadda, a Najeriya yau in ba ma yanka, wallahi ba kai saka ci zaɓe ba. Ƙarya ne mutum yake yi. Mu musulman Najeriya ba za mu yi ka ba kai saka ci zaɓe ba. Ai musulman mutum uku ne: da Alhaji Ahmed Bola Ahmed Tinubu, da Alhaji Atiku Abubakar, da Alhaji Dr. Rabiu Musa Kwankwaso suka yi takara against waye? Against Peter Obi. Muka yi musu fata-fata, muka kada su. Shi ko ai ba don muna sa ran wai akwai wani packaging da za a ɗebo don ai Muslim Muslim ticket a baka ba. Shi yasa ake maganan adalci idan ya zama shugaban. Amma ka gane cewa dai mu muka zaɓi, mu muke da yawan da za mu zaɓi mutum. Don kar gobe ka nuna mana yatsa ba mu isa ba. Da ba mu yi wannan ba, to ba akwai mutanen da ba mu isa mu maza abokan zaman mu nuna mu yi magana ba, sai sun nuna mana yatsa. Ko jiya na gaya ma wani, na ce mu ne Najeriya, ko mutum ya so ko kada Allah ya sa ya so, mu muke da yawan da za mu zaɓi wanda muke so, mu hana wanda za mu bai so. Allah yake kawa. Na ce to Allah baya yi ba shi yasa yi mu ba. Ai mu ne silan da zaka zo ko ba za ka zo ba. Amma mu fatar mu a Najeriya shine zaman lafiya da ɗorewar arziki da samun kwanciyar hankali, a yi abubuwa cikin yalwa da sauƙi. Amma abin da jihar Kano wasu su suka yi sun kyauta, ko da jam'iyyar adawa ce. Saboda haka ma shi shugaba Ahmed Bola Tinubu ya ce yana sa ran jihohi za su yi koyi da jihar Kano. Wannan kuma abin takaici shine ɓoye, wato hoarding, ɓoye kayan masarufi na abinci da shauransu ya fi faruwa ne, Malam Umar, a arewa, a inda al'umma aka koya musu musulunci. Musulunci ya haramta musu ci riba, ya haramta musu hoarding, me take da suna, ɓoye kayan abinci domin tsada da makamantansu. Duk musulunci ya haramta mana, duk musulunci ya koya mana wannan. Yanzu azumi ne ke gabatowa, watan azumi ne za ta tsaya. A duniyar da ba musulunci ba, idan an zo lokacin Kirsimati, ɗiban kuɗi a sauwaƙewa mutane ake yi. Amma mu wani irin al'umma ne muke ciki? A wannan lokacin za ka je ka tar buhun dankali a ce maka ₦100,000.
Allah ya kyauta.
Amin ya rabbi.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Ina ga Abubakar, ya kamata mu tattara a gurguje.
Da wasu kallon mu, saboda babu lokaci, a nan zamu da sa'a a shirin namu na Afirka Gari Ya Waye na wannan safiya. Yanzu ga sai mu tara wani shirin na gaba. A madadin Abubakar Ibrahim Muhammad da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a madadin bakon namu Hassan Sardauna, da kuma ku da kuka buga kuka shigo cikin shirin ta wato jihohi daga bangarori daban-daban na ƙasar nan, da sauran ma'aikatan mu baki ɗaya. Mu tara gobe a daidai wannan lokaci don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Da fatan zamu wuni lafiya. Ma'asala.